Salamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ni ce taku Fatima Zahra Ahmed, mai kawo muku shiri mai suna Zahra's Talk Show akan Hijra TV. To yau, kamar yadda kuka saba gani na kowane mako, yau ina da babban bako a tare da ni, amma kamin gabatar muku da wannan bako na, zan je wani quick commercial break. Insha Allah wani dawo za ku gan wane ne bako na. Salamu alaikum.
Mai ƙarfafa maka Ubangiji ya zati, na imani da kai kama azumin ga mun dace. Da albarkacin ka da mu fara da bismillahi, aka za mu gan ƙarshe kuma da alhamdulillahi. Welcome the great month, muna maka marhabi shahrul Ramadan. Welcome the great month, muna maka marhabi.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha.
To, barkanmu da dawowa akan Zahra's Talk Show. Before in je commercial break, na ce muku ina da babban bako. Mawaki ne. Ya fara waƙa, an san shi, yawancin mu dai an san waƙoƙin da yake yi. Yau muna son mu tattauna game da batun music career shi. Shi ne wanda aka fi sani da Yuma Africa. Yeah. Salamu alaikum, Yuma na Africa. Yuma Africa. It's Yuma, right?
Yeah, Yuma.
Yuma Africa. Sannu da zuwa kan Zahra's Talk Show.
Sannu ka dai.
To, kamar yadda kake gani, masu kallon mu na jin ka, suna kallon mu, suna son su sani wane ne kai. First, your name, your full name, and then Because I know the Yuma Africa is your musical name, right?
Okay. Yeah.
Okay.
But same time, sunana ne.
Wow.
So sunana Ahmad Ayuba, sunan da kanshi kenan.
Okay.
Sa'an nan yanda muka phrase sunan from Ahmad Ayuba muka samu Yuma kenan.
Oh, okay.
So in research na ya kamata ka san, like, ka zama abin ga wani, like, inda Google ka, maybe inda research kanka, it should be easy.
Easier,
Ka gane? So that's how come da muka kara Africa, don da muka yi research mun gane kama akwai wani, like, area da cikin outside the country, America, da ake kiran wurin Yuma.
Okay.
So that's how come da na kara Africa. So I represent Africa.
The Africa.
Yeah, exactly.
Oh, okay, okay.
Yeah.
Kusa, ka fara music, muna jin music ɗinka, muna so mu sani ya kai ka fara music. Did you, kana dai nan dai ne ka tashi da music nan, ko ka ga wani ne da ya baka sha'awa ya sa ka shiga into music?
Wow. Well, farko dai shin ce da na soma, kamin soma waƙa ni ina back most of the artists in Ghana.
Most.
Most from top to down. Baba Jamal na backing shi kan stage. Ba kan stage ba, kan videos sun shi. Yeah. So na wayansu kamar su Ofori Amponsah, Daddy Lumba, most of the artists, big, big artists out there, na backing su kan stage, na backing su cikin videos and all that. Sannan muka zo muka zama Gentlemen, kin gane, mu biyu ne muna shiri kamar tsofaffi haka. Muna rawa kan TV, TV3, GTV, most of the TV stations. So that's how come.
Ka start.
Na start. So da na start nan, akwai wanda ya camp mu da kanshi da ake kiran shi Ofori Amponsah.
Ofori Amponsah.
So shi ya camp mu, so we learn a lot. Sai an kana kamar yadda muke nan ga haka, akwai abubuwa da yawa da na koyi nan yanzu haka. Gane ko? Ni ina da very smart on that. Isa that's how come da na learn music under him. Ina je in wanki, in share compound, ina gan kamar ban zuwa bidi wani aiki, ana gan kamar ban zuwa bidi, ba shi yake gani ba. Ana gan ban zuwa bidi wani aiki, na ce no, ba ku san abin da nake nema ba.
Sure.
So finally, very first day da na je, Baba Jamal ya ce zo in bakan shi cikin wani bidiyon shi. Shi na ce ni da kaina ma na iya waka. Shi ce yi ya ji. Gaskiya da na yi, kana cikin waka already ko dai yanzu za ka fara? Na ce ina shi ina koyo. Shi ce, shi sa alhamdulillah, that's how come da it's a first artist da ni da shi muka yi aiki da ya, like, ya bar na gane kamar I can do it, shine Gifted Hadi Shaban.
Okay.
Yeah, so ina da wani track da ni da shi muka yi. Ya Allah mun gode, Ar-Rahim mun gode, Ash-Shakur mun gode, Al-Jabbar mun gode, ya Allah mun gode.
Yeah, na ji wannan.
So that was my first
First wangan ka kenan, wakan ka kenan, Okay.
track da muka yi, yes.
Shi yaushe kuka release wannan wakan?
Zan ce, ai, ya jima kaɗan. Zan ce 2015.
2015.
2015. So ni wani ne da yanzu ne ban, like, ban shy. Farko is very difficult ki gani kan, like, ina magana haka.
Okay.
So kuma kin ga showbiz nan dai ba ka ba ka kawo kanka ba sai, aha, ba ganin ka haka.
Ba ka kawo kanka
So that's how come. So da muka release wannan track nan, zan ce Bala Mai Kankan. No, astagfirullah, ya sunan shi, Hajiya Asma'u.
Asma'u.
Ita ne farkon, zan ce, presenter da Gifted ya rike hannu naka ya kai mata. Ce kamar ga artist da zan kawo.
Okay.
Wallahi ta buga waka back to back, back to back.
Na ji wakan nan.
Everywhere, everywhere, everywhere.
Yeah.
Sa'annan my godfather, Baba Yakubu, journalist na Makeri, shi ma yanzu yana VOA yanzu haka daga America. Zuwa shi kuma ya rike back to back, back to back, bai wasa da ni. Sannan Bala Mai Kankan kuma ya zo ya rike. So that's how come da muka zo muka kai nan.
Oh, masha Allah, tabarakallah. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, ina tare da Yuma Africa kenan. Mawaki ne da yake haka, yana cikin Hausa music da kuke ciki ko?
Yes, yes.
Aha. Bisa yanzu haka ne muna so ne jama'a masu kallon mu duka su sani. Like, I asked you a question kamar, did you, ka ga wani ne da yake yin waka ne ya maka kyau ne ka shiga cikin?
Zan ce waka da kanshi cikin family na, mu duka muna waka.
Ku duka, okay.
Especially my mother.
Your mom?
Especially my mother.
Tana waka?
Eh, way back, ba ta wasa ita.
Amma wakan Zabarmawa take yi, don ta ce
Sosai, ita Bazabarma ce.
Eh, tana wakan Zabarmawa ne?
No, ba ta wakan Zabarmawa, amma kin ga ita bude, ni Hausa na ba kyau. Ita bude baki tana Hausa, gaskiya za ki gane kamar, za ki ce ma ba Hausa ce. Amma isan da ta waka Hausa, su Ali Makaho, waƙoƙin su Ali Makaho, su manya-manyan mawakai hakan ga dai. Da tana sau cassette nan ne.
Okay, she does it in the house. Ko dai outside?
No, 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 no.
In the Okay.
In the house. And even
Tana kamar ta gaji ne.
Yeah, exactly.
Okay.
And even when she was at, she told me a story when she was very young. Tana, like, in suka je, ita ke koya ma 'yan makaranta, za a yi maulidi da su abin da ita ke koya. Don zaman arewa ta yi, sai sa yan tana da wannan abin da sosai.
So yasa me ya inspire ɗinka ka shiga cikin music?
Eh, shi nake faɗi wannan abin da ya cikin.
Yanzu haka ne kana gwadawa kamar ka gaji ne, ko?
Haka.
Kowa na aiki don ya ci gaba cikin rayuwar shi. So muna son mu sani, is it like Da ka shiga into music na, kana gan shi kamar you can make it in music, ko dai kawai dai kana dai son waka dai ne kake cikin?
No, passion ne. Music is passion. In dai waka bai kira ka ba, kakka sa kanka, kakka ce wani ya yi na samu ya samu yasa ni ma za mu shiga ciki. Wannan abu wrong ne, mutane da yawa suna wannan mistake. Passion ne, ni dai baka da wannan passion, kaga akwai mutanen mu da yawa, in ce mu duka muna koya ne, amma every blessed day muna koya. In Baba Jamal ya bude bakin shi yana waka, an kama no, wanga is gifted.
Is gifted.
In Gifted Hadi Shaban yana sai yana waka, kana ga no, wanga is gifted. In Friction ya saya yana waka, kana ga no, wanga is gifted. Amma ko wayansu in suka sai suna waka, kana kamar no, wanga yana try yayi wani ne.
He's trying.
Yana try yayi wani ne saboda wani yayi ya karbi suna, yana samun wani. Irin su ne suka kai gaba suna nan kamar kai wanga, in ba su gan ba su fara samun wani abu ba kawai shi su manta. An ba aikin da muke yin ba wanda ke tanyan mu, mu da kanmu ke yi, up and down duka mu muke yi.
It's all about promotion.
Ba mu da
Kai da kanka yana da ka promote kanka cikin wakanka ko?
Exactly. Sannan secondly kuma, most of the ba mu da investors.
Okay. That's very important because na gan kamar ba na gan kamar akwai mutane like young young youth ga mawakai da yawan da like suna da talent. Suna da talent in music, amma ba tanya. Ba masu tanyan su, ba su abu bude waka ya je nisa. Ana duban shi kamar musulmai waka haramu ne, haramu ne. Amma inda ya kai yanzu ga modern world, komai ya sake. Amma like we have to help, mu help mu promote waƙoƙin, especially irin waka da yake da ma'ana, yake da kyau. We have to help them to promote it yayi nisa. Manyan mu, da Allah ku fabe mu, ku tanye mawakai ne so komai yayi fine.
Haka ne.
Shi ma duka muna so mu sani, ya ake ce mai ma, EP sun kan da ka ce how so oh.
Very, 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 zan ce after fito da na farko nan shi Mun Gode nan, na zo na fito da waka ne da Ras Kuku out there.
Ras Kuku.
Yeah, mawaki.
Then that means ba ka nan into wanga Hausa music nan kawai. Ba
Ni ina music ne kawai. Ina music.
So you can mix ko ina.
Exactly.
You do Twi international.
Ina mix all the languages because by the end of the day ina son cross border. Yasa nake represent Africa.
Insha Allah.
So it doesn't mean kaman lalle lalle sai an ce kai kana waka a harshen abin ga Hausance Tukunna.
Hausa.
Sam akwai mawakai mu da yawa musulmai ne da suke out there, like they are top notch, ba musulmai ne, kamar Alpha Blondy.
Ba su jin Hausa.
Very good. Alpha Blondy is a big world known abin ga musician, but he's a Muslim. Diamond Platnumz is a big musician world out there. Ya sunan shi, Ice Prince, Nigeria, big musician, but he's a Muslim.
He's a Muslim.
It doesn't necessarily mean kamar aha, though muna so mu promote Hausan nan ne yasa muke Hausancin. Na sometimes ina yin wani waka ma akwai wasu waƙoƙi out there kika ji in ba an ce miki ni bane ba ki yadda.
Ba ki gane.
Kin gane ko? Kuma even wakan da na yi ni da Ras Kuku ga Hausa ne.
Hausa kuka yi?
Fully Hausa.
Oh, okay.
Eh, part na duka Hausa, chorus, everything was Hausa. Sa'annan daga baya na zo na yi wakan sallah. Wakan sallah nan was the top notch.
To, insha Allah was the top notch.
Was the top notch.
Okay, ka kai mini magana.
Was the top notch. So wakan sallar na inspiration ya like na ce wakokin VIP, another Muslim top world class abin ga musician da suka fito a Ghana nan da suka tour the whole world. Kin gane ko? So they are also Muslim. Kuma wakan sallan su da suka yi nan was everywhere. So that song especially inspired me. Shi na yi wannan waka. Kuma da na yi shi na feature Naza.
Naza.
da Nuru Shaba.
Okay.
Aha, kan wakan. The song was everywhere. Like, ya zo, abin ban mamaki ma, zan ce ya cross to Nigeria, shi ya je Cote d'Ivoire, mutane na call na from all angles. Ana gaya min, "Are you sure you are the one that?"
That sang
Na ce, "Yeah, I'm the one." Kin gane ko? So that's how come that. So zan ce so far so good. Zan ce after wannan kuma, zan ce from last year to this year, na fito da ni da Baba Jamal wakan Iyaye. So ni wakoki na duka from A to Z, ban da wani wakan da zaka jin da zaka ce, "Ah, wakan ga dai na youth ne." Ba nan, a'a, waƙa na cross, yana cross ko ina, ma yara, manya, youth, everyone.
To, Huma Africa, dan insha Allah mun kuma back. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, ina tare da guest na Huma Africa ke ga, muna tattauna game da batun wakan shi, music career shi. Amma before mu karasa hirar mu ga, zan je wani quick commercial break, insha Allah na dawo za mu continue. Salama.
Abin da nake son da ke ne Aisha, ki duba zuciya, kar ki duba domin duniya. Never allow material things to win your heart. Amma masoyiya, ki duba domin halina. Oh my pretty lady, don't you know you drive me crazy? Soyayyen ki zai kashe ni, tsakanin ni da ke babu shege.
Tsakanin ni da ke babu shakka. Oh Aisha, kin san ban da kowa sai dai ke. Oh yeah. Tsakanin ni da ke babu shakka. Oh Aisha, kin san ban da kowa sai dai ke. Oh yeah.
My sweet potato, don Allah ki duba ki kai ni gidanku. Zani zo da ubana Alhaji Tanko. Ki sanar da ubanki Alhaji Bello. Ki bari su sani, na yi shiri ina zuwa, no more going back. Bani so na daɗe, balante wani ya zo ya shige mini gaba. My sweet chocolate, I'll never, never allow anybody underrate you. I'll always protect you and make sure you're okay forever till eternity.
Tsakanin ni da ke babu shakka. Oh Aisha, kin san ban da kowa sai dai ke. Oh yeah. Tsakanin ni da ke babu shakka. Oh Aisha, kin san ban da kowa sai dai ke. Aisha, Aisha, I will love you, Aisha, Aisha, I can't wait for that day to be that best man. Yeah. Oh, what a joyful day. Oh yeah. Yeah. I will love you, oŋlɔmɔ kɛ osubaŋ ni feɔ mi fɛo. Yoomo baawo bo Ga ni ebakpe bo, ni ebafee bo awure oo. Yeah. Tsakanin ni da ke babu shakka. Oh Aisha, kin san ban da kowa sai dai ke. Oh yeah. Tsakanin ni da ke babu shakka. Oh Aisha, kin san ban da kowa sai dai ke.
Abin da nake son da ke ne Aisha, ki duba zuciya, kar ki duba domin duniya. Never allow material things to win your heart. Amma masoyiya, ki duba domin halina. Oh my
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara. Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari. Da Ango Honey Men za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya, bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa.
Ka za ka ji daga Ango Honeyman, daga Sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman daga Sarkin Magani.
To, barkanmu da dawowa akan Zara's Talk Show. Before in je commercial break, kamar yadda kuka saba gani na, ina tare da Yuma Africa kenan. Yuma Africa, yau before mu je commercial break, you were talking about wakan da EP da ka buga, kace ka fito da shi.
Na fito da shi kwanakin nan.
I would love for you to tell the viewers, like, na how wanda kace na, ya ake kiran shi ma ne, sallar nan. Ina son ji shi.
Very good. So na sallar nan na fito da shi 2021.
2021.
So it was everywhere. So zan ce wakan
Kace ke da Ras Kuku kuka yi?
A'a, na Ras Kuku nan ba yawa kenan, ba yawa kamar no problem.
Oh, okay.
Everything will be fine. So I was just preaching out there to the youth, everyone, not the youth alone. Duk wanda kake cikin wani matsala, wani takurawa, wani damuwa, all I was trying to say ne ka fidda wannan cikin zuciyanka, ka act.
Okay.
Aha, ka act. Don in ka zauna ka ce, "Eh, gashi nan na da problem kaza, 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 kaza," kana damun kanka ne.
Isa kun release video ko?
So, no, video shi bai zo ba. Na farkon nan ne ya zo. Akwai na farko. To wanga na refix ne. Na refix shi because then I was a rapper. Then I became a singer.
Singer, okay.
Kin gane ko? So that's how come da yau zan ce mun fito da refix. Da muka fito da refix nan, so na release out of the EP nan, na release two tracks last year. Shine na ni da Baba Jama'a, Iyaye. Ya Allah ka mini buɗin bar iyaye na su ji daɗi. Because the, kin gane ko? So it's all about iyaye. I did a song about iyaye. Iyayenmu dai.
Ke da Baba Jama'a.
Ni da Baba Jama'a.
Okay.
So the video is not out yet. We are still working on it.
Okay.
So after shi na fito da ni da Ras Kuku nan, shi kuma da na fito da shi kuma, sannan this year zan ce na fito da EP nan fully.
EP nan.
So on the EP nan, ni da Muhammadu Mokid.
Mokid, yeah.
Aha. Muna da guda kai. Ni da Adivergin muna da wani kai. Sannan ni da kaina na yi wani, ni da Liti kuma na da track kai. Mai title Aisha.
Okay.
Aha, so.
Amma ba ka yi magana batun na sallan nan.
Na sallan nan shi nake faɗi wannan, that's what, like, limelight zan ce kowa ya gan face na kamar, "Oh, gashi nan, oh, shi yayi kaza, oh, shi yayi kaza nan." That was 2021. Sallah ya kai, kowa na jin daɗi. ‘Yan mata ku kwashi rawa don yau ranan jin daɗi. Sallah ya kai, kowa na jin daɗi. Ko ba ka da komai ma taso, ranan murna ne. Mu karu gaba. Wakan da na yi kenan, that was ni da Naza muka fito da wannan track. That was 2021. Ni da Naza da Nuru Shaba muka fito da wannan track. So it was everywhere. Shi nake gwadawa kamar Nomis G daga Nigeria ma ya promote min. Ya shiga Niger, shiga Cote d'Ivoire, ya shiga Niamey, like, so a whole lot. But that one, the video is out already.
The video is out.
Yes.
Okay, okay.
Yeah.
Yasa kuka release hakan ganga, in dai ba video nan, wani na so ya ji, ina zai ji shi?
Exactly. Yana kan all the DSPs.
Okay.
DSPs nan digital platform.
Okay.
Yeah, kamar su Spotify, su Audiomack. Don yanzu in ba da shi wayannan digital stores nan ba, ba ka iya ka sayar da wakanka.
Ba ka sayar.
Kuma bai da tsada. Just on internet ne, online dai da kaman ka zo kan, yasa link ne dai ka je ma kan Google ma, kaka damu kanka, ka type Yuma Africa, YUMA, shi ka kara Africa, ka gan ya fito. Wakoki na duka ya fito. EP ka gan shi Shurum. Title EP kenan, Shurum.
Okay.
Shurum ya fi komi don In ka ce za ka yi magana kana explanation, kana damun kanka. Kawai naka ne yi aikin a ga abin da kake da shi a cikin. Isa nufin title abin gan kenan. Title EP kenan.
Muna son kuma mu sani ko menene ne mutum kana yi a rayuwa, akwai wani challenges da kake bin ciki. Kowa na da challenges da yake bin ciki. Muna son mu sani ka shiga into music, what are the challenges da ka bi ciki?
Challenges nan dai da yawa, amma ni zan ce wayannan challenges nan ko ba waka kadai ba ne, dole ka bi cikin challenges. Isa ni abin da zan faɗi ne, don Allah ku za ku support mu, ku za ku push mu out there. Don ku nawa kuka push Davido ya zama Davido. Ku nawa kuka push Adam Zango ya zama Adam Zango. Ku nawa kuka push su Michael Jackson ya zama Michael Jackson. Sa don Allah mu kuma ga mu nan, mu ma generation mu ke ga.
Ba kawo SM ba.
To, kin gani ko, da su Bhim da su SM duka. Ku nawa kuka pushing su. Amma kin san funny thing? Kin san zango suka bari su SM da Bhim ga duka suka zama wayanda suke.
Suka zama inda suka kai.
Eh.
Ai ba abin da cikin zango fa.
Zangon nan nawa kuma ya push su Davido ga suka zama Davido.
Oh, it's true.
Yes. Isa kin gan Yarbawa, ni ban san story ba, but most of the Yarbawan da nake gani kamar musulmai ne. Most nake gani. Yarbawan nan suka push har ya saya.
Haka ne.
Kin gane ko? Isa don Allah ku ya ku yi mana. Don Allah ku yi mana ya kyau. Mun san mun taka kafanku.
Haka ne.
Mun yi abin da ba, like, ba mu sani, bai dace mu yi ba. Ku yafe mana, sai ku tura mu har mu kai inda za mu kai don.
Kaga kamar SM hakan ga. SM for life. Ya sunan shi? Shatta Wale. Shatta Wale ya riga kai Nima no. Ko da ma na masallaci ana guduwa, boy, gayu. Ga Shatta, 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 ka ga gidi, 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 salamu alaikum, ana bin bayan shi. Shi fa bai wasa da musulmai.
Haka ne.
Bai wasa da
Ba ki study wani abu ba. In yana kan stage, no matter what, in dai zango ne, kin ga shi kwanta kasa. Ba komai ba ne.
Ya sani, ya sani.
Very good.
Ya sani.
Kuma kin san one thing about difference between mu da arnan nan. Arna yana kamar Igbo ne. No matter what, yana neman wani abu wurin ka, wallahi ko tsuguna da ka taka shi, ya yi. Ko yanzu yana shashare ma nan ko da safe, ba biyan shi kake yi ba, ya wuce. Ladabi dai ya maka har ya samu abin da yake so. Amma mu ba mu da wannan abu. Kar dai mu ji kamar maybe Marhaba ya buga waka mu so guda ɗaya, ɗaya, ko Hijira sun buga video mu so guda, muna ga mun kai ko ina. Girman kai ya mana yawa. Raini, instead of mu kawo kanmu kasa. Shine problem mu. Ni abin da ni na study na gani kenan. Aha, don wani kamar yayana zan ce kamar wani kamar Ibada haka. Ibada, duba yadda suka samu sunansu and all, amma no matter what in ya ganka, kai yanzu kake zuwa nan, yanda zai yi da kai, ka ce kai da shi the same level kuke da shi. Isa abin ladabi. Very good, abin ladabi. Isa ni na ce yan uwayenmu da muke ciki already, abin da ya sa ba mu cross over shine girman kai. Wallahi wannan dai ba mai karya. Muna da girman kai too much.
In san da shi zai kai wani stage.
Ba stage ma ya yawa, kin kai stage.
Kadan dai, like, shi na gan
Shi yasa na doki na ce kamar ko waka ka guda, waka mai shin guda ka da ka buga kan radio station, ina gan ya kai. Ko TV station, ina gan ya kai. Amma kin ga yasa yake da kyau ma ka fara koya, ka bi, ka je ka yi ma wani ladabi. Kamar dai na ce arne ya ce abawa. Aha, ka je kana ma wani abawa, ka koyi abubuwa da yawa. Ba gan farkon maganar da ma muke na ce kamar da muke nan gama da kanshi na koyi abu da yawa ba. Na koyi yanda ladabin da nake yin nan yanzu ya gwada min ma kuma kara yi. Don ko ba komi ma, yau na zo nan, na zo na koyi abubuwa daban-daban, daban-daban.
Wallahi.
Wai ya zo ya koya.
Oh, abubuwa daban-daban.
Zara's Talk Show.
Sosai, shi dai kan Zara's Talk Show.
Sai dai daga dai kawai da ka koya ba mai da yawa. So wani encouragement zaka ba youth out there, because akwai wani na nan kuma shi yana son ya shiga into music, to yana tsoro. Wani, akwai young, young, young youth da, like, they have the talent, suna da shi.
Haka ne, wannan dai gaskiya.
But they don't know how to blow it, how to bring it out. Kai ma at least ma, kai ma ka experience wani abu, wadansu Music.
Gaskiya ne.
Wani encouragement za ka iya ka ba su?
Gaskiya ne. Shout out to Mr. Dots, one of my boy, like my friend. Bari in put it like that. So, yaron na farko is a shy type, ba in ya bude bakin shi zai yi waka, kina kamar, ah, is he out there already? Like, yana out there already. Amma no, yanzu yake zuwa.
Wow.
Kin gane ko? So ina kullum ina use shi as example because akwai mutane mu ba shi kadai ba, da yawa, youth nan da yawa out there da suke da talent da suke son su showcase, amma suna jin kunya. Abin yana yi, yana yi cikin daki, amma ya fito, in da je ma program nan ga, yana jin kunya ce wai shi ma ya je ya hau. Kuma sai za ka ga na fara na ce kamar girman kanmu ya yi yawa, wayansu kuma ma ba lalle shy ba ne, girman kai ne.
Even though mai shi ya iya waka kuma yana girman
kai. Ana program nan, instead of mai shi ya je ya ce, "Oh, yi hankuri, don Allah ba ku bani platform, ni ma in yi wani, in showcase wani abu." Bai yi, yana kamar ya fi karfi a kira shi. Wato yana son mai shi ya kira shi, ya je nemi number shi ya kira shi. I'm telling you.
Wow.
I face this a whole lot. Ni da su ne. Ni da su ne kan street. Yasa so I see it. They behave, I see every blessed day. Yasa kullum na gaya musu kamar duba in ba ka duba shi daga ka mutu da abin da kai ke cikin kanka. Akwai wani aboki na, sunan shi Bash. Allah ya ji kanshi, Bash. Presenting kamar yadda kike yin ga, wallahi, is in him. But he's a musician as well. Na push shi to the wall. Na ce, "Do it, you can do it. Forget, ka bar jin kanka kamar kana son ka boye abin da kake da shi. Kana da shi, bari ya zo out." Aha. So, abin da zan ce ne, wallahi, akwai youth out there da suke kokari. Kana da talent nan, don Allah fito, fito da shi, bari, kaka bari, kaka boye, kaka ji kunya. In wani da ka ga yana gaban ka, je ka gaya mai. Ya abin ga, ya help ka.
Wannan nan kuma ka san bai san, yana ga kamar ya je studio ko ya je nemi wani engineer ko wani abu ne da zai fara mai waka, it will cost him a lot and he doesn't even have the, bai da kudin shi da zai yi. Like,
Na ce, kin ga aikin mun ga, it needs an investment.
Investment, yeah.
Amma first of all, ya kamata ka invest kanka, cikin kanka. Kin understand nufi na ko? Kamar da na fara waka, ba wanda ya taba ce min kamar ga 100 cedi ko dai ga 200 cedi, je studio ka je ka record. Na je ne, na je na yi. Da na je na yi, sai na zo na gwada, sai aka bani kuɗi.
Wow.
Kin ga yadda abin yake ko? Aha.
Abin da kace rayuwa da shi ba ka tashi ka tsaya ba, Ya bi bayan ka ba, it won't happen.
Exactly. Ka tsaya ma kanka ba. Exactly.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka saba gani na a kowane mako, insha Allah, Zara Talk Show, I'll bring you nothing but the best. Amma before then, ba mu kare tattaunawa ba. Za mu je wani quick commercial break, insha Allah muka dawo za mu karasa. Assalamu alaikum.
Arziki marhaba, muna maka marhaba da zuwan wannan wata alfarma, marhaba.
Ina mai karfafa maka Ubangiji ya zati, na imani da kai kama azumin ga mun dace. Da albarkacin ka da mu fara da bismillahi, aka za mu gan karshe kuma da alhamdulillahi. Welcome the great month, muna maka marhabi shahrul Ramadan. Welcome the great month, muna maka marhabi shahrul Quran.
Subhanallahi walhamdulillahi, sai ce marhaba da Z-Man, shahrul Ramadan. Subhanallahi
Ka lura fa in ya kai Ramadana, komai na sakewa da gangan jikinka. Gabobin jikinka shi ta salati, yana cewa marhabi da zuwanka. I wanna make use of this year Ramadana. I dedicate myself to Almighty Allah. Ba na so ta wuce na zo na dinga fama. Faɗi ka tashi nan da nan na dinga wala. Don wannan wata mai albarka, da albarkacin sa ka daure duka shaitanai fa. Mu sani fa, Allah ya mana wannan duka. Yanda za mu kokarta kara bautata masa. Ya Rabbi Allah. Sa'ili yana mini ciwo, azumi ta kusa karshe. Bana son koma gidan jiya, karki je. You are my savior, Ramadana karki je. Karki banni da hawaye. Yana mini ciwo, azumi ta kusa karshe. Bana son koma gidan jiya, karki je. You are my savior, Ramadana karki je. Karki banni da kewa.
Karki barni da kewa.
Karki banni da hawaye.
Karki barni da hawaye.
Karki banni da kewa.
Subhanallahi walhamdulillahi. Seti marhaba da zai shahru Ramadan. Subhanallahi walhamdulillahi.
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa. Ka
Da Ango Honey Men za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honey Men, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honey Men, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honey Men, daga sarkin maganin.
To, barkanmu da dawowa akan Zara's Talk Show. Ya ake kiran shi, Hima Africa. Muna so ka faɗi ma youth out there da ka fara into music ne, so far ya fi kamar how many years da ka yi shi?
Zan ce, shi zan ce, indai kaman into the scene dai zan ce kaman 10, 11 years kenan.
10, 11 years.
Ha, 10, 11 years ke ga. Amma shi ba san face ba, the face was seen 2021.
2021. Do you go outside Ghana ka je ka yi show? Kamar like, music ya kai far?
For like ni in fita in je in show dai, ban taba fita na je na yi show ba.
Out there.
Out there na je na yi show ba. But wakoki na Ya cross.
ya je.
Okay. Aha, da albarkacin viewers, da fans, da loved ones out there. Because without them, we couldn't reach all these places.
Insha Allah, what are your expectations in music?
Well, da ni dan ce investors muke nema. Investors ne. Ina repeat investors because not only me. There are people out there, like muna da yawa, artists muna da yawa.
Sosai.
Muna da yawa. But the problem is the investors.
Yeah.
Don Allah, ku zo ku tanye mu, don ba da ku ba, ba mu iya mu je gaba.
It's true.
Aha, don na ce muna try, muna yin part mu.
Okay.
Muna yin part mu. Yanzu sauran ga manyan out there. Don Allah ku zo ku tanye mu mu je. Don abin da ke damuna sometimes shine zai baki mamaki kamar na ba muna kan screen, in ba kamar da zan na pinpoint investor da musulmi ne, fully musulmi, da yake invest into one of the top artists in Ghana here.
Shi ne sa ka
Yes. No. So abin da yasa nake try, abin da yasa nake try in abin gani, same investors can come to us too.
To shi da kira.
Because Hausa, for instance, though Hausa mu na Hausa mun na buga-buga ne dai, amma ya sunan shi, Hausa crosses border. Hausa crosses border.
Africa, you have to mention his name. In ka kira sunan shi, investor ne. Ya invest into waɗansu.
Yes. Bari, yes, wani, okay, wani kaman Baba Sadiq, Alhaji Baba Sadiq. Wani kaman, ya sunan shi, Afro Arab.
Kira su.
Wani, na ce wani, I will applaud and appreciate Bala Mai Kankan for all that he's doing.
He's doing well.
Trust me, bai taba give up ba. Ni sometimes ina yin zauna ranar, kin san funny thing? Ina yin zauna ina tambaye shi, sa program da yake yi, ko dai abin da yake yi ga,
Does it gain?
Does it gain? Because kar ya baki mamaki, kar ki gan kamar an cika National Theatre da yake yi, ki ce kamar maybe ya samu kuɗin shi. No. Yanzu abin nan, da mon da aka sa kuɗi, kin san kamar Hausawa cikin Ghana haka ba mu da yawa. Dai muna da yawa dai, amma ba, like, zan ce kamar comparing to the Christians, ba mu da yawa, ba mu kai su ba. Kin gane ko? Isa inda kamar mu arnan kuma na iya su zo namu, kamar yadda mu ma muke mu je nasu. Da trust me, we will cross, maybe na ce mun kai Grammys nan da ake fadiwa ana cewa wani daji, mun kawo shi nan.
Yeah, it's true.
Amma kin san abin da ke, don Alpha Blondy ya kawo, ya je ya karbi Grammys. Ai musulmi ne. Ya sunan, mafi, akwai sunanta wanda ta yi wakan ga, Benin take. Old legendary woman ne. Recently Stonebwoy ma ya feature ta, na sunanta ya dan escaping na haka. Angelique Kidjo. Angelique Kidjo. Ewe take waƙa ciki. Ko karya nake yi?
Sure.
But she was able to grab all the Grammys awards and all that. So we can also do the same. Hausa can cross borders. Hausa can cross borders because ka iya ka je wani wuri kamar Gambia, Musulmai, ana Hausa.
Ana Hausa.
Kin je Mali, ana Hausa. Kin je, ni ina magana African continent ga, because if, ya sunan shi, Diamond Platnumz ya use language shi to cross the border, and we are here, me and you, we are singing, we sing along his songs.
Sure.
Why can't we also do the same? So investors, Baba Sadiq, Alhaji Baba Sadiq, Alhaji Afro Arab, don Allah ku zo mu karu kan Bala Mai Kankan, mu push mu kai wurin.
Insha Allah.
Because he's doing his best. Because sometimes, I'm telling you, he can send us something.
Yeah,
just to motivate you.
Yeah, it's
Not necessarily she kan show, she show shi. No, no.
Kuma that one, he's very, very good.
Kuma kin san funny thing, all the show that he does, he pays everybody.
Alhaji Bala Mai Kankan.
Even mai camera, like wanda dai da aka zo ya biya ka.
Alhaji Bala Mai Kankan dai he's doing
well. He's doing marvelously well.
Abin da na zo na, like, na realize so far, like, na invite musicians, upcoming musicians ga da sauran, na ga kamar, like, Hausa music da muke da shi na Ghana, artists ga, like, they are doing very well.
Yes.
They are doing very, very well. Look at people like NT4, like this, Ibada, Naza, ya sunan shi, Gali GH, Baba Jamal.
Yes. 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 Baba Jamal. Yes.
Like, they are really doing well.
Ga su, Yes, ga su Technique, Sadiq Technique.
Ya sunan shi, ya ake kiran shi?
Rashid Metal, su mutanen ga.
They are doing well.
Su Sasco.
Da na Je show Sasco just recently, I think 2 weeks ago.
Trust me. Yeah.
Ya sunan shi ya zo perform, what's his name? Ya ake kiran shi ma wanda ke da kusa wakan nan?
Muhammadu Mokid.
No, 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 ya skip mind ɗina.
Oh, okay.
Duba, yana wakan ga.
Naza.
Naza.
Yeah.
Yana wakan mutuwa.
Yes.
Wallahi, I cried.
Yes. You will cry.
Yayi wakan wani kamar baban shi ya bai duba shi ba.
Yeah.
I cried.
Serious story.
Ina kuka.
Serious story. Wai, bari ki sani. Kin san Hausawan?
Like, it will touch you.
Kin san arnan nan da suke cewa, "Oh, we write music, we do write music." Kin san that's how we write.
You people are trying.
That's how we write.
Wallahi.
Like yanda arnan nan yanda suke zanawa, haka nan mu Musulmai, like youth mu muke zanawa. Amma arnan nan mu na yanzu nan ba su zana wani abu. The same one nan da KiDi zai yi, the same thing da ki ji cikin na Kwame yanzu.
So you are talking about kamar
But Baba Jamal ya shirya waka, ki ji waka ki ce kamar kai, abin ga ya taba ni.
Yeah, it's true.
Manta da na habaicin nan kadai. Like yana da, yes. Ji na NT4, ji na, ya sunan shi, Gali na da wani waka, yau gobe na mutu.
So ka wani magana nan gaba.
it's very Yeah.
You made mention of NT4 Gali.
Yeah.
Is Gali part of NT4?
Ha, wannan dai, I don't know anything about it, They are my brothers.
You don't know. because I don't know. Yeah, I know all of You are one.
they are my big brothers. Exactly.
I understand.
Exactly.
But I sometimes, ina zuwa kan social media, ina yin gani, people suna mistake. They call Gali as Ibada, and they use Ibada as Gali, da sauran NT4
Zumuncin tsakanin su ne.
Oh, okay, okay.
Ya yi kamar, bari in gwada miki, ya yi kamar Baba Jamal da ni, for instance. So, ko dai ni da Friction, VIP. Most of the shows da yake zuwa yana kai ni. So ana ya meet na maybe Tamale. Ce, VIP, Friction. Ce kamar, yeah.
Friction?
Yes.
Oh, you don't look like Friction.
No, because they know VIP as clan.
Yeah, oh, What? Yeah.
Yeah, they know VIP as clan.
Okay. Yeah.
So the moment da yake zuwa program da ni nan, sun mai I'm part.
You are part of them.
Very good. So zumunci ne. Amma ni abin da zan ce ne, don Allah, haɗin kai mun nan, don Allah, mu yi haɗin kai don akwai ƙananan magana.
Yeah, it's true.
Isa don Allah mu try mu yi haɗin kai don ina da sure shi zai encourage investors nan kuma su zo kan board.
Yeah, it's true.
So don in ba mu yi haɗin kai ba, sometimes yana kawo wani mushkila kaɗan, kin gane.
So, kamar yadda kuka sani, ya ake kiran shi man, I think akwai wani program da yake da shi da da yi Just this Saturday ne.
Yes, yes. Yes.
Kuma na ga ka post flyer, kai ma ka je.
Exactly, ina kai.
Ka faɗi mutane masu kallon mu su gane.
So it's all about Eid Vibes.
Eid Vibes.
Coming Saturday, insha Allah. Za mu ce a ɗauke shi dai kamar Sallah Remix. More like Sallah Remix.
Sallah Remix.
Daga Abossey Okai Sabon Zango za a yi shi. Artist nan dai ba nan ba, Ghana to Niger ne. Yasa don Allah ku zo,
Make mention artist na da su zo, ka kira.
Exactly, exactly. Ina kai, sannan Yuma Africa ina kai, Gali GH na kai, NT4 Ibada yana kai, Baba Jamal. Yanzu mu ce Alhaji Baba Jamal.
Alhaji.
Two titles at the same time. So Alhaji da Baba. Oh, ke dai surprise. Ya ba wannan surprise ne. Exactly.
Baba Jamal, in na zo na ga Alhaji ne sai maka ya zo na ga
So, yes, yes, shi kuma yana kai. So shi ne foreign artist ne zai zo. So come and let's have fun. Come and let's cheer up. Aha, mu bar zumuncin mu nan. Mu gan, don sometimes ina zuwa irin wayannan programs because of ta'adda mu, ina so in learn more about tushen mu. Kin gane ko? Aha, don in ka je irin programs, I'm telling you, duba wayansu suna fita ne kawai dai, ana dai fita ne a je a ji daɗi, amma ba mu samu, ba mu learn anything out of it.
Street vibe?
Yeah, it's a street vibe.
Okay.
It's a street vibe.
Okay.
Eid vibe muka ce. So it's all about Eid vibe, like gargajiya, wasan gargajiya and all that. Sannan in the night, Where we So, yeah, exactly.
Then sallah kenan.
So it's more like, yeah. Exactly. So don Allah ku zo, ku zo mu more. Yan Kumasi ku zo, don yau da nake zuwa na ga wani bus an haji an ya kai cat invite. So they are coming from all the diaspora. Yasa don Allah ku zo mu have fun, because Saturday will be a great day. Allah muke roka mu yi abin bismillah mu kare da alhamdulillah.
Insha Allah. Do you have any wani gaisuwa da kake da shi? Don we want to wrap up.
Gaisuwa na dai, wallahi zan gaisuwa na zuwa ga dukkan wayanda ke support Yuma Africa, dukkan wayanda ke support Zongo music, dukkan wayanda ke support aikinmu nan. Don Allah, investors muke nema. Ina gaida Baba Jamal, Alhaji Baba Jamal, baki nan ga. Alhaji Baba Jamal, wannan title is very, very important. So Alhaji Baba Jamal, Alhaji Bala Mai Kankan, Baba Makeri, my godfather. Sa'an nan, suna da yawa. Sa'an nan yayana NT4 Ibada da Gani GH da dukkan mawakai duka, ina gaida kowa da fans na duka baki ɗaya. Da Hajiya da kanta, Zara, ke da kanki ina gaida ke. Sa'an nan, ke, ina prepare, ai ina shirya ne, ina shirya ne. Sa'an zai zo kai. So da Queen Rash, don albarkacin ta nke kan wanga platform. Allah ya miki albarka. Queen Rash, kin bata wuri. The only queen in our mix.
Yeah, the only queen.
The only queen in our mix, the musicians. Yan na zango. So,
To masu kallon mu, ni kuma ina gaida Sarki Dr. Abdulrazak Ture, shi ne CEO of Hijra TV. Ina gaida iyalai na duka, ina gaida masoyai na duka waɗanda ke kallo na akan Zara's Talk Show kowane mako Fridays da suke duba na duka, ina gaida kowa. Waɗanda ke Turai, masu so na da suke Turai suke zuwa YouTube channel suna duban Zara Talk Show da kan TikTok duka, ina gaida kowa. I love you all. Ku stay tuned, ku ta duban Hijra TV a kowane mako. Zara's Talk Show, Fridays 8 p.m. to 9 p.m. An maimaita shi ranar Lahadi karfe 8 zuwa 9 na dare, safe. Insha Allahu, I'll bring you nothing but the best. Sai ku stay tuned. I love you all. Thank you. Salamu alaikum. Meet you sabon mako.
Kashi kashi. Barkanmu da sallah.
Kashi kashi. Kashi kashi.
Ranar jin daɗi.
Kashi kashi.
Yuma music for life.
Kashi kashi.
Naza Nuruddin Shaba.
Kashi kashi. Kashi kashi.
Zamani International. Sallah ya kai. Kowa na jin daɗi. ‘Yan mata ku kwashi rawa don yau ranar jin daɗi. Sallah ya kai. Kowa na jin daɗi. Ko baka da komai ma taso, ranar murna ne. Mu karu gaba. Mu je mu kwashi rawa. Mu manta da komai mu taka mu je mu kwashi rawa. Ai fa na ce mu karu gaba. Wannan waka sallah, brand new one for the nation. Yuma Nuru Naza muka brand new combination. Za mu fara mu gyara mu nada mu bar ma masoyan mu su yi jubilation. Hey, ku manta frustration, ku yi maza ku bada information. Kaman ga mu nan mun fito, maza da yara duka su iso. Hajiya da za ki zo, ki sanar da Alhaji ya ja wando. Yeah. Mu karu gaba. Mu je mu kwashi rawa. Mu manta da komai mu taka mu je mu kwashi rawa. Ai fa na ce mu karu gaba.
Lebete, lebete, lebete. Mu karu gaba, Allah ne babba. Mu more mu tattaka mahassada. Yaro ka bi ta ta baya, a ji daɗi kamar ango da amarya. Ga turmi kawai sauran ka sa tabarya, gari ya waye mu yau ban ƙarya. Yarinya ke kiran gwadada, yau ranar jin daɗi ne kwashe mana. Ki fito cikin fage taka mana, ɗan yaro me kake jira mane mana. Yuma da Naza yaron zamani da Nuru Shaba ke ce mu karu gaba. Let's go!
Mu karu gaba. Mu je mu kwashi rawa. Mu manta da komai mu taka mu je mu kwashi rawa. Ai fa na ce mu karu gaba.
Yeah, yeah.
Kowa na jin daɗi, sallah ya kai na jin daɗi. Alhaji tashi ka yi rawa, Hajiya tashi ki yi rawa, domin ranar yau ba kowa ke samu ba. Ina da rai da lafiya, ba abin da ke damuna. Barkanmu da sallah, Allah ya kai mu sabon shekara.
Sallah ya kai, kowa na jin daɗi. ‘Yan mata ku kwashi rawa don yau ranar jin daɗi. Sallah ya kai, kowa na jin daɗi. Ko baka da komai mata so ranar murna ne. Mu karu gaba. Mu je mu kwashi rawa. Mu manta da komai mu taka mu je mu kwashi rawa. Eh, eh. Ai fa na ce mu karu gaba. Mu karu gaba. Mu je mu kwashi rawa. Mu manta da komai mu taka mu je mu kwashi rawa. Eh, eh. Ai fa na ce mu karu gaba.